Ambaci irin sunan. Sunan da bai san me yasa ya fara zauna masa cikin kwanyarsa da tunaninsa ba. Ba tare da ta lura da shi ba, ta ci gaba. Tana da ƙoƙari sosai Ammi. Gasar karatu muke da ita. Duk da ba mu saba ko shaƙuwa da ita ba. Amma kowa ya san mayyar karatu ce. Burinta a rayuwa ta yi karatu. Allah sarki Bilkisu. Rana ɗaya babanta ya cire ta daga makarantar, ya yi mata auren dole. Har yanzu baki manta ba Afnan? Har yau? Ammi ta faɗa. Wanda sai a sannan ta tuna Afnan ɗin ta taɓa zuwa mata da ƙorafi a kai. Maganar zuwa ga mai martaba. Duban Ammi ta yi, fuskar tana nuna alamun alhini. Ba zan manta ba Ammi. Ban san tana da kirki ba, na yi ta gaba da faɗa da ita. Ba ruwanta Ammi. Amma aka hana ta cika burinta. Gaskiyar yayanku da wani lokacin ba ku shiri, saboda ɗan banzan surutu. Idan kin gama sai ki tashi ki wuce ciki. Langwaɓa kai ta yi, tana duban Ammin. Tana shirin sake magana suka haɗa idanu da shi. Ya ɓalla mata harara da ta sanya bakinta ya rufe gam. Ta yi gaba da sauri ta wuce. Sai ki turo Uwani ta kwashe miki su. Kada ki soma zuwan min anjima kina min cigiyar littattafanki ina tsaka da hutawa. Zo ki kwashe, ya faɗa cikin kaushin murya. Ba shiri ta dawo ta tattara littattafanta ta yi gaba. Ya saki siririn tsaki. Littattafan ma sai an kwashe miki, an kai miki saboda tsabar sangarta? Sai na rage dukkan barorin da ke sashen nan, na mai da ayyukan kanku. Ita dai bata da bakin magana, ta ƙara wuta ta wuce nasu ɓangaren. Ammi ita ma tana ji bata ce komai ba, sai murmushi kawai da ta yi. Tun yana ƙarami haka Allah ya halicce shi da wani irin girma cikin zuciya da jikinsa. Amma ya manta shi ma komai hadimai ne suke masa. Sai ta kaɗa kai kawai, tana sake sakin murmushi ƙasan ranta, tana bin su da addu'a. Sannu a hankali ta soma ƙoƙarin buɗe idanunta da suka yi mata wani irin nauyi. Aƙalla ta ɗauki kusan minti 1 tana wannan fafutukar sannan ta samu ta buɗe su. Tana ware su da kyau don su daina ganin dishi-dishi. Cikin ikon Allah ganinta ya daidaita. Sai ta sake ware idanun nata, tana kallon ɗakin da take ciki. Da fari bai mata kama da ɗakin asibiti ba. Sai da ta lura da wasu abubuwa da suke kamanceceniya da na asibiti. Sannan ta tabbatar tana cikin ɗakin asibiti ne. Babu kowa cikin ɗakin, sai fanka da AC da suke aikinsu. Cikin madaidaitan sanyin da ba zai takura ka ko ya hana ka sukuni ba. Kallonta ta yi ƙoƙarin maidawa bakin ƙofa sanda ta ji an turo ƙofar. Anty Zuhuriyya ce, karo na biyu. Ƙara saurinta ta yi don ta iso gare ta. Fuskar ta washe da fara'a sosai tana duban Bilkisu. Bata tsaya ko ina ba sai kujerar da ke gaban gadon, wanda dama ita ta tashi daga kai. Ta sanya hannunta ta kamo hannun Bilkisu guda ɗaya. Murmushi da hawaye na ƙwace mata lokaci ɗaya. Yanzu ina ne yake miki ciwo? Menene yake damunki? Babu komai anty, ta faɗa ita ma sabon hawaye yana ɓalle mata. Hannu ta sa ta fara share mata tana cewa, daga yau ba za ki sake kukan baƙin ciki ba daughter, tun daga ni. Bari na je na kira likita ya sake duba ki. Kai ta gyaɗa mata tana bin ta da kallo. Tana gab da fita aka turo ƙofar ɗakin. Babanta ne sanye da shadda da babbar riga. Ya sake kutso kai ɗakin yana ta raba ido. Murtuk Anty Zuhuriyya ta haɗa fuskar ta tsaf. Maimakon ta fita sai ta fasa ta dawo cikin ɗakin. Ko kallon Malam Bilyamin ba ta yi ba har ya shigo ɗakin. Ya ƙaraso gaban gadon Bilkisu yana yi mata sannu. Me ya same ki mai gado? Ya tambaya yana duban ta, kai ta kaɗa. Ni ma ban sani ba Abba. Kawai na ji jiri ne sai na faɗi. Asha, Allah ya sawaƙe. Ya faɗa yana mai da duban shi kan Zuhuriyya. Tun ba yau ba, ya san wace ce Zuhuriyya. Tasu ba ta zuwa ɗaya. Saukar yaushe, ashe kin dawo, ya faɗa. Bata ko dube shi ba, illa eh da ta faɗa. Albarkacin Bilkisu da ke wajen. Turo ƙofar ɗakin da aka sake yi ne ya katse shirin da ya so wanzuwa a ɗakin. Mijin Anty Zuhuriyya ne da suke kira da Abba.
Shi da yaransu gaba ɗaya, wanda kafin ta tafi mutum biyu Bilkisu ta sani, Najwa da Ateek, yanzu kuwa sun zama su uku, an samu ƙaruwar ɗa namiji Haisam. Su kansu su biyun da ta sani duka sun yi wayo ƙwarai-ƙwarai. Kada ma Najwa da take 'yar budurwa tana da tsawo, wanda da alama tsawon babanta ta ɗauko. Babansu na ɗauke da Haisam, Najwa da Ateek suna ɗauke da kwanukan abinci a kwanduna. Buɗe hannunta ta yi tana musu oyoyo, yayin da Abban ya tsaya gaisawa da Malam Bilya, wanda babu jimawa ya yi musu sallama ya wuce, ganin kamar sun ma manta da wanzuwarsa a ɗakin. Ranar kusan wuni suka yi tare. Anty Zuhuriyya sai nan nan take da ita. Abba mutum ne mai sauƙin kai da jan mutane a jiki. Bare Bilkisun da take kamar ɗiya a wajensa. Dukan yaran kansu sun sake da ita, musamman Najwa, ita ta fi saurin tuno ta. Ateek sai a hankali a hankali ya dinga tunawa yana kuma sakewa. Haisam kam dama sarkin ƙiuya ne, yana kwance jikin mamar shi. Ko da likita ya zo ya duba ta, sai ya ce ko zuwa gobe ma zai iya sallamar su, tunda babu wani abu da ke damunta kuma. Sai dai sallamar washegari ba ta samu ɗin ba, saboda a daren wani irin zazzaɓi ne mai azabar zafi ya rufe ta. Sosai hankalin Anty Zuhuriyya ya tashi. Ta kasa rintsawa ita ma daren gaba ɗaya, sai gab da asuba aka samu ya sauka, bacci kuma ya ɗauke ta. Kwana 2 kenan tana fama da nanataccen zazzaɓi. Abin da ya hana sallamar kenan. Sai a kwana na uku ne aka samu ta kwana lafiya. Washegari da safe kuwa ta tashi da ɗan ƙwarin jikinta. Hakan ya yi wa Anty Zuhuriyya daɗi. Da wuri ta sanya ta ta yi wanka, ta ɓare mata ɗaya daga cikin sabbin kayan da tun tana kwance ta hau siya mata. Duk da ta yi mamakin kyawawan suturun da ta gani a jikinta, ba ta ɗaya daga cikin wanda ta siyo mata. Ta shirya tsaf kuwa ta fito, ta haɗa mata tea da chips ta miƙa mata tana dubanta. Yau dai babu sauran ciwo, maza ki cinye wannan tas. Murmushi Bilkisun ta yi har fararen haƙoranta na bayyana. Hakan ya sanya Anty Zuhuriyya ɗan zuba mata idanu, saboda yadda kamarta da yayarta Maimunatu ta fito sosai. Sai ta ja kujera ta zauna a gabanta tana dubanta sanda take cin abincin. Cikinsu babu wanda ya ce komai sai kallon juna da suke yi lokaci zuwa lokaci. Ɗakin babu kowa sai su biyun. Don tun da safe da Abba ya zo da yaran ya kawo musu breakfast suka koma tare. Dama ko sau ɗaya ba su yarda sun zauna tare da ita a asibitin ba. Sun fi sabawa da Abban nasu, shi ya sa suke maƙale da shi. Don haka ta bar su tare, tunda akwai mai aikinsu a gidan da ke kulawa da su. Sai da ta ci fin rabi sannan ta aje tana cewa, "Na ƙoshi anty." Murmushi ta saki. "To masha Allah Bilkisu, jikina ya bani cewa bayan tafiyata abubuwa da dama ba su tafi daidai yadda na tsara ko kuma yadda suka kamata ba. Duk da na zo na tadda wasu sauye-sauye, amma hakan bai kwantar min da hankalina ba. Saura shekara 2 mu dawo, amma na ji duka hankalina ya karkata. Na zo na ganki, na ga halin da kike ciki. Ko bacci cikakke ba na iya yi ba tare da na yi mafarkinki ba. Sanar da ni, me ke faruwa daughter? Ko kuma me ya faru bayan bani nan?" Daga yanayin yadda fuskarta ta sauya tun kafin ta furta komai, ya tabbatar mata da akwai gagarumar matsala. Kuma akwai abin da ya faru mai girma da rayuwarta. Kasa cewa komai Bilkisun ta yi, sai wani zazzafan kuka da ya suɓuce mata. Ba ta san cewa a baya kuka ta yi mara 'yanci ba sai yanzu. Sai a wannan lokacin da ta samu kafaɗar da za ta kwantar da kanta, ta fidda duk wani zafi da raɗaɗi da ke mintsinar zuciyarta. Wasu irin hawaye masu ɗumi suka dinga kwaranya daga kuncinta, wanda ta tabbatar ɗuminsu tun daga zuciyarta yake. Shiru kawai Anty Zuhuriyya ta yi, tana bubbuga bayan Bilkisun, ba tare da ta hana ta kokawa ba, kuma ba tare da ta ce mata komai ba. Zuciyarta cike fal da tsoro da taraɗaɗin abin da kunnuwanta za su ji daga bakin Bilkisun. Babu abin da zuciyarta ba ta ƙiyasta mata ba. Ba ta tsaida ita ba har zuwa wani lokaci da kukan ya ja baya. Ta miƙe da kanta.
Ta ba ta ruwa mai madaidaicin sanyi da ke cikin firij ɗin ɗakin. Ta sha shi kuwa da dama, sannan ta aje tana maida ajiyar zuciya. Tiryan-tiryan ta soma ba wa Anty Zuhuriyya labarin komai. Babu abin da ta ɓoye mata har zuwa ranar da antinta ta sanya ƙafarta a falon gidansu. Tamkar wadda ta haɗiyi taɓarya haka ta kasa zama. Idanunta tuni suka rine saboda kukan da ta ringa yi tun farkon labarin, har zuwa lokacin da hankalinta ya yi mummunan tashi, sanda ta ji irin auren da Malam Bilya ya yi wa Bilkisu. Ɗiya ƙwaya ɗaya tilo da 'yar uwarta ta jini ta tafi ta bar musu. Duk maganar da ta kwaso sai ta suɓuce mata, saboda tsabar masifa da tashin hankalin da ke cinta. A irin wannan yanayin Abba ya dawo kawo mata Hisham. Shi kansa hankalinsa ya ɗaga da yanayin yadda ya tadda su. Kasa ce ma Abban komai ta yi, sai sanya kanta ita ma a kafaɗarsa da ta yi. Ta rushe da kuka kamar yadda Bilkisun ita ma ke kukan. Saboda labarin ya zame mata tamkar fami ne a ranta. Ba zan ƙyale su ba Abba, ba zan rabu da su ba. Dukansu kowa sai ya ɗanɗana, kowa sai ya ɗibi sakamakon abin da ya aikata. Har masarautar Kaisam ba zan ƙyale ta ba. Ko da dukkan abin da na mallaka zai ƙare, sai na yi shari'a da su. Abin da take faɗa kenan. Shi dai bai ce komai ba, face lallashinta da yake yi. Yana rarrashin Bilkisu kuma da baki. Daga ƙarshe har Bilkisun ta share hawayenta. Amma kukan Anty Zuhuriyya ya ƙi tsayawa. Daga ƙarshe janye ta yayi suka fice daga ɗakin. Ba su dawo ba sai bayan mintuna wajen 40. Tsakanin miji da mata sai Allah. Sanda suka dawo, kukan ya tsaya. Sai dai fuskar nan tata a ɗinke take tsaf. Bayan su likita ne suka shigo tare da shi. Ya kuma dudduba Bilkisu, ya tabbatar masa ba ta jin wani ciwo, sannan ya rubuta mata sallama. Cikin motar Abban ma kusan shiru ne ya yi musu yawa. Kowanne a cikinsu sai sauke ajiyar zuciya yake yi. Bilkisu ba ta fuskanci inda suka nufa ba, sai da Anty Zuhuriyya ta yi masa maganar titin da zai bi, wanda babu tantama titin gidansu ne. Yanzu Zuhuriyya ba za ki bari ba zuwa gobe? Ranta ta sake ɓatawa sosai tana duban shi. Abba, na riga da na maka bayanin komai. Na rantse ko awa guda dukkan abin da ta mallaka ba zai ƙara ba a cikin gidan. Ka yi haƙuri, ba wai na ƙi bin umarninka ba ne. Amma ta gama zama ƙarƙashinsu har abada. Ko da ba na raye, na tabbatar dangina idan suka samu labarin komai ba za su bar ta a ƙasar nan ba. Shi ma bai sake cewa komai ba, sai ya sauya akalar motar zuwa inda take kwatanta masa ɗin. Mintuna kaɗan suka isa ƙofar gidan nasu. Ita da Anty Zuhuriyya ne suka fito. Abba na zaune cikin motar suka shige ciki. Ta yi sallama, sai dai ciki-ciki yadda ba kowa ba ne zai ji. Anty ce zaune a falon, ita da Mama Ladi. Irin zaman da sai ka ce dole aka yi musu, don kowacce tata ce ta zaunar da ita. Don kusan rabin zaman kishi ne ke kawo shi. Ba ta kalli kowacce cikinsu ba. Fuskar su kamar hadari, ta ce da Bilkisu, ki shiga ki tattaro duk abin da kika san kina da buƙatarsa kuma naki ne. Ki zo mu wuce. Kai Bilkisun ta gyaɗa mata, cike da tunanin anya idan mahaifinta ya ji wannan zai yarda? Za ta iya tuna kaɗan daga cikin ɗauki ba daɗin da aka yi tun tana mitsitsiyarta kan za a ɗauke ta ya hana. Baya ga haka, da wayonta ma an sha gwagwarmaya da duk waɗanda suka zo ɗaukar ɗansu da suka haifa cikin gidan. Amma duk da haka ba ta tanka ba, ta wuce ciki. Sai dai wani ɓari na zuciyarta 'yan uwanta ne maƙale a ranta. Wai ke wace ce da za ki dinga shigo wa mutane gida haka kai tsaye? Sannan kuma ki tsaya kina bai wa yarinyar mutane umarnin ta haɗa kayanta ku tafi. Ku je ina? Cewar Mama Ladi da ta miƙe cikin son nuna ita ɗin wata aba ce. Wani mummunan kallo da ya baiwa Mama Ladi mamaki ta jefe ta da shi. Ƙoƙarin tausar zuciyarta take. To masu sauraro.